Da ƙasan Amerika da ƙasan Yahudawa suka yi, wanda ba za su tabbatar da wannan kuskuren ba sai bayan an gama wannan yaƙin, za su tabbatar da sun tafka babban kuskure akan wannan yaƙin, especially kashe Ayatollah Ali Khamenei da suka yi. Ba ƙaramin kuskure suka yi ba, wanda kuma sun jawo ma kansu ci baya ne ba ci gaba ba, wanda duk abin da suka yi yunkurin cewa dan su dakatar da shi ne yasa suka kashe wannan mutumi, to babu abin da zai canza, sai dai fa ya karu. Sakamakon Ayatollah Ali Khamenei shine jagora na farko da yake don ƙofar da gwamnatin ƙasar Iran da kar ta mallaka wasu mugayen mugayen makamai don barazana ga lafiyar ɗan adam, wanda tun a kwanaki lokacin yana raye, gwamnatin ƙasar Iran, ko in ce muku ma'aikatan da suke ƙere-ƙeren makamai a ƙasar Iran, ta buƙaci cewa za su ƙara range ɗin missile ɗinsu daga kilomita 2,000 zuwa kilomita 4,000 zuwa 5,000, wanda yake musu a'a, kasi haka, me za su yi da shi idan suka ƙara shi kai haka? Wannan kamar barazana ne ga lafiyar ɗan adam. Suka buƙaci su kammala haɗa nukiliya ɗinsu tun a wannan lokacin, ya hana su, wanda tun a lokacin kwanaki sun fitar da sanarwa cewa fa nukiliya ɗinsu ya kusa kammaluwa, in suka ga dama a ƙasa da awa 24 za su kammalar da nukiliya ɗinsu, watakan kaɗan ya rage kawai. Wanda wannan Ayatollah Ali Khamenei ɗin shi ya hana su kammala na nukiliya ɗin, ya ce saboda barazanar lafiyar ɗan adam da kashe-kashe rayuka, don haka shi ma ɗin bai goyi bayan a ƙirƙiri wannan nukiliya ɗin ba a wani lokacin, a dakata da shi tukunna. Wanda kuma ya hana su upgrading ɗin watan ballistic missile ɗin su, range ɗin shi kenan, ya ce a ƙyale shi a 2,000 ɗin nan, kilomita 2,000 ɗin nan, kar a yadda ya wuce haka. Wanda kuma a yanzu sun riga sun kashe wannan mutumin. Ya kuke gani gwamnatin ƙasar Iran, ko in ce muku ma'aikatan ƙere-ƙeren makamai na ƙasar Iran, yanzu kuna gani shugaban da aka sa a kai zai mahaifinsa ne fa, mahaifinsa ne aka kashe, kuma ya ga irin rubtugu da taron dangi da aka masa wannan karan. Kuna gani shi ma zai goyo bayan tafiyar mahaifinsa cewa kar su ƙirƙira nukiliya ɗin nasu, kuma sannan wannan range in missile ɗin nasu a ƙyale shi a 2,000 ɗin nan, kar a ƙara shi kai 4,000, 5,000 ɗin nan? To idan an ƙara shi kai 5,000 fa, ina mai tabbata muku hatta ƙasar America, babu wata ƙasa a cikin duniyar nan da ƙasar Iran ba ta iya kai mata farmaki ba. Direct daga cikin ƙasar Iran za su kai masa hari har cikin wannan ƙasa. Wanda kuma Donald Trump ma a yanzu haka yana zargi cewa Iran tana da wannan makamin da za ta iya kai hari cikin ƙasashen Turai ma a yanzu haka, wanda ko da a ce akwai shi ba su fara amfani da shi ba, yana ajiye ne ko babu amfani, ba a fara amfani da shi ba, in ba wanda sai kai hari cikin Cyprus ba. To wannan shine yasa nake ce muku cewa ƙasashen Turawa fa, ko in ce muku ƙasan America da ƙasan Isra'ila, ba mafita suka nema kansu ba. Kuma a yanzu haka an riga an rantsar da sabon shugaban, watan supreme leader kenan, wanda zai jagoranta gwamnatin ƙasar Iran, wanda shine ɗaga Ayatollah Ali Khamenei. Wanda kuma a yanzu haka ƙasar Isra'ila ta fito ta ci alwashin cewa idan ƙasar Iran za ta naɗa supreme leader sau 10, ita kuma za ta kashe supreme leader ɗin sau 10. To shi yasa nake muku a yanzu ne ma za su fara wannan yaƙin, saboda yanzu adawa ɗin za ta fara, wanda sun kashe mahaifin wannan yaron, kuma a yanzu shi ma sun faɗa cewa za su kashe shi a yanzu, kuma idan aka naɗa 10 za su kashe. To kuna ganin cewa su kuma za su ƙyale Benjamin Netanyahu a raye a haka kenan, ko kuna ganin za su ɗau mataki kenan? Allah ya sa mu ji alkhairi. Watakan bayan lugudan wuta da ƙasan Iran jiya ta yi mawa ƙasan Kuwait a daddare, ƙasan Kuwait ta tabbatar da cewa lalle lalle makaman ƙasan Iran suna da haɗari, kuma sannan guarantee, alkawarin da Iran ta yi na cewa za ta fara amfani da sabon makamanta, wannan ya tabbata. Sakamakon wannan missile ɗin da kuke gani wanda ƙasan Iran ta harbo ma ƙasan Kuwait, Kuwait ta ce ta riga ta harbo, ta riga ta kakkaɓo wannan missile ɗin da Iran ta harbo shi, amma kuma kakkaɓan missile ɗin ne fa, kamar a ce an harbo shi a sama, burbushin shi da zai zubo daga sama ya zubo ƙasa shine ya faɗa kan wancan ginin da kuke ganin sa. Kun ga yadda ginin yake ci da wuta. To ina ga a ce gabaki ɗaya missile ɗin ne ya dira akan wannan gini ɗin, ya kuke ganin ginin zai kasance kenan? Wannan social security building ne fa na ƙasan Kuwait wanda Iran ta farmake shi, kuma kun ga yadda ake wai barbashin shi ne fa, barbashin shi ne, ba missile ɗin gaba ɗayansa, barbashin shi ne wannan ta'adin. Ina inda a ce gabaki ɗaya missile ɗin ƙasan Iran ne fa yadda ka wannan ginin ne, to ya zama kenan ginin gabaki ɗayansa zai rushe kenan. Wanda gwamnatin ƙasan Kuwait ta fito tabbatar da cewa fa lalle lalle Iran makamanta ba irin wanda ta yi amfani da shi wancan yaƙin kwana 12 da suka yi ba kenan a wancan shekaran. Sai ƙara tabbatar da cewa fa Iran ta ƙara inganta missile ɗinta, wanda haɗarinsu ya wuce misali. Haɗarinsa sai wanda ya gani, ma'aikatan mugayen ayyuka da wannan makaman ƙasan Iran ɗin suke yi, sai wanda suka ga wannan aiki ɗin. Wannan ya tabbatar da cewa alƙawarin da Iran ta yi tun kwanaki, ta ce fa irin wannan yaƙin Ba irin wanda suka gani bane a wancan lokacin. Haka makaman da suka yi musu amfani ba irin wanda suka yi musu amfani wancan lokacin bane. In ba Iran ba, wata ƙasa ke canja makamai a kowane lokuta irin wannan abu?
Rundunar sojan Isra'ila na IDF ta ba da sanarwar gwabza mummunan fada tsakaninta da dakarun Hezbollah na Lebanon. Rundunar sojan na Isra'ila ta ce an kashe mata sojoji a wannan gumurzun da aka yi guda biyu, sannan mutum guda 37 suna nan sun ji mummunan raunuka. Amma akwai jaridu kamar Kuwait Times da Haaretz na Isra'ila da ta ce akalla sojojin da aka kashe ma Isra'ila sun fi mutum 25 a wannan gumurzun da aka yi. Ita kuma ƙungiyar Hezbollah ta ce ta kashe sojojin Isra'ila sama da guda 50, ta musu kwantan ɓauna inda ta samu nasara a kansu, ta ragargaje su, wanda an ruwaito har da ɗan ministan harkokin kuɗi na Isra'ila, wato Bezalel Smotrich, shi ma yana daga cikin mutanen da aka ragargaza, wanda har na sa muku bidiyo, na sa muku hoto na bidiyo wanda uban yake rungume shi lokacin da zai tafi yaƙi. To labaran da suka fito shine ya rasa kafafuwansa kusan gaba ɗaya a yanzu maganan da ake ciki. To yanayin bai ma Isra'ila kyau ba, kuma rundunar sojan na Hezbollah ta ba da sanarwar tunkuɗa sojojin Isra'ila har zuwa yankin su na Isra'ila, sun bar yankunan Lebanon wanda asali doka ta ba ma Lebanon. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai karko, mai sauƙi, mai daɗin amfani. Na gode.